Ali Nuhu ne kaɗai ya taya Abdullahi Amdaz murnar aurensa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya rikici ya ɓarke tsakanin Abdullahi Amdaz ɗin da abokan sana'arsa bayan fito su kalamai da jarumin ya yi wanda bai yi daɗi ga abokan sana'ar tasa ba. Sai wani abin da ya ja hankalin mahalarta ɗaurin auren shine na rashin halartar jarumai, inda Hawas ke alakanta da saɓanin da ke tsakanin jaruman kan wasu kalamai da jaruman Abdullahi Amdaz ya ɓata wa 'yan masana'antar na Kannywood. Ga dai da ɗaurin auren na shi ya kasance.
Abin da ya tara ma'ana aure ne sunnar Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
An ɗaura auren jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood, wato Abdullahi Amdaz, da amaryarsa Aisha Umar Timta. An ɗaura auren ne a gidan Sarkin Gwoza da ke kusa da Capital School a birnin Maiduguri da ke jihar Borno. Jim kaɗan da kammala ɗaurin auren, sai ango Abdullahi Amdaz Excellency ya bayyana farin cikinsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar dai bata buƙatar sanarwa. Suna dai shine Abdullah Amdaz Excellency da El Abuja.
A yau an ɗaura aurenka da Gimbiya ɗiyar sarki. Ya za ka bayyana wa masu kallo farin cikinka?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan abin da Allah ya so shi ke tabbata, wanda Allah bai so ba kuma shi ke faruwa shi ma haka. Muna yi wa Allah godiya kuma muna gode masa bisa ni'ima da Allah ya riga ya mana. Domin wannan ni'ima ce wadda Allah yake yi wa waɗanda ya zaɓa a cikin bayinsa. In Allah ya so sai sada shi da abokan alkhairi ko da yaushe, kuma in Allah ya so sai ya haɗa shi da mutanen da bai tsammani da su a rayuwarsa ba.
Na iya cewa matan Maiduguri sun ƙwace ka daga Kano.
Ita rayuwa ko ina Allah yana kan shiga rabansa ne. To saboda haka duk ko Maiduguri ko ina ne ko ina ne ma duk ɗaya ne ai. Duk gida ɗaya ne.
To wani fatan alkhairi kake wa kanka da amaryarka?
To Allah ya sa in yi adalci kuma Allah ya bani haƙuri. Shikenan, fatan alkhairi ne. To saƙon fatan alkhairi dai ina wa mutane, na gode, na gode, Allah ya saka alkhairi. Wanda suka taso daga Kano, wasu daga Yobe, wasu daga Abuja, wasu a cikin Borno, kai daga ko ina ma da ba zan iya faɗa ba, Allah ya saka musu alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci.
Ina wurin ango, ni abokin ango ne, wadda na tabbata cewa babu ran da zai shigo cikin garin Maiduguri wadda bai sanar da ni cewa zai zo ba, saboda aminta da ke tsakanina da shi.
Ga shan baku mata a gidan sarki Gwoza, kamar ya za ku bayyana farin cikin a matsayinka na babban abokin?
A farin cikin mu gaskiya bare misaltu ba, ganin cewa yadda shi mai martaba sarki ya karɓe mu hannu bibbiyu, wadda kowa ya gani a wajen taron nan. Alhamdulillah, muna farin ciki da wannan aure, kuma insha Allahu muna kyautata zaton abin da ya rage sai dai zuriya ɗaya ba, insha Allah.
Sunana Sani Ahmad Zangina.
To gashi kai ma ka halarci wannan aure na wato Abdullahi Amdaz ko Excellency, kamar wani fatan alkhairi za ka yi masa?
To alhamdulillahi, muna masa fatan alkhairi da fatan zaman lafiya. Allah ya sa an yi asa'a kuma ya ba su zuri'a ɗaya ba. Gaskiya mun yi farin cikin yadda muka ga jama'a sun halatta da kuma addu'o'i da suke ta yi na alkhairi. Muna masa muma fatan na alkhairi da fatan Allah ya ba su zaman lafiya.
Wato kun yi wanwan kenan, ya zo kai ma ka zo.
Eh, na zo, shi ma ya zo. Ni ne yaya, shi ne gani. Eh, da ya kamata a zama rana ɗaya, to amma sai aka ce ni in yi gaba. Eh, wannan shi ne gaskiyar magana.
To kama akwai wata 'yar shawara da za ka ba shi ganin cewa yanzu ne ya shiga na biyu?
To shawarar da zan ba shi dai babba shine haƙuri kawai. Because ba abin da ya fi zamantakewa, ba abin da ya fi haƙuri. Domin zai ga abubuwa da yawa, wasu daga waje, wasu daga ciki. To amma dai the most important thing a rayuwa shine a yi haƙuri. Duk wasu abubuwan aka yi haƙuri, insha Allah za a ga sun wuce kamar ba a yi ba.
Sunana Shehu Alhaji Lawan Abdu, District Head of Takombare, Gwoza Emirate Council, Borno State.
To kamar wani fatan alkhairi za ka yi wa wannan aure da aka yi yau?
Fatan da zai ma wannan auren, alhamdulillah, zan iya ce wayannan wanda suka yi aure kannena ne, ɗan uwana ne, iyayensu iyayena ne. Addu'a nake musu, wannan auren da suka yi Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa su haifa zuriya mai albarka, Allah kuma ya faɗaɗa rayuwansu bisa alkhairai Da bisa mutunci da duk kuma abin da suke nema a duniya, Allah ya biya musu bukatunsu. Assalamu alaikum.
Sunana Usman Abdullahi.
Malam Usman Abdullahi, daga ina kenan?
Daga Abuja.
To ga ka a birnin Maiduguri kuma ga duka alamu kai ma ango ne.
Haka ne.
Haka.
Yau ƙarfe 10 insha aka ɗora aure na.
To kamar wani irin farin ciki za ka bayyana wa masu kallo?
Gaskiya dai na yi farin ciki sosai saboda mu abokai guda uku aka ɗora mana aure a nan Maiduguri. Abun farin ciki ne sosai, kuma duk wani auren da aka yi gaskiya an yi shi ne cikin zaman lafiya, cikin koshin lafiya, kuma cikin nishadi da annashuwa.
Wasu sun za su ce ga mata nan a Abuja ko ina, kun tsallaka zuwa Maiduguri, wai me sirrin ne kuke ta shigowa?
Ai to don da Allah ya saka rabonka dai kam Allah ya da zaka je gurin. Duk inda Allah ya ce matanka na zaka je gurin. Ai matan mutum kabarinsa. To saboda haka wannan ba wani abu ba ne. In Allah ya ce mu je ko Enugu ne ma za mu je. To inda Allah ya ce mu zo kenan, kuma mun zo kuma an yi.
Muna godiya da Allah ya kawo mu yau aka yi bikin auren nan an gama shi lafiya. Muna kuma roƙon Allah ya sa albarka a auren su, Allah ya albarkaci auren, Allah ya ba su zaman lafiya.
Sunana Abubakar Jigide, hakimin Jigide, Gwoza Emirate Council. Wannan aure kamar namu ne, Allah ba su zaman lafiya. Allah ya sa su yi zuriya mai kyau. Allah ya albarkaci fadan Gwoza. Allah sa Ubangiji Allah ya sa shi ne mafi alheri gare mu dukkan mu al'umma, da wanda suka da wanda ya yi aure da amarya da ango, Allah ba su zaman lafiya. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, sunana Isa Alhaji Ibrahim Abbo, Zanna of Gwoza, kuma ina matsayin yayan amaren gaba ɗaya, ni ma jika ne a gidan Timta, saboda mama na 'yar sarki ce. Yawwa.
Wani fatan alheri za ka yi musu?
Eh to alhamdulillahi rabbil alamin, ina musu fatan alheri. Yan uwana ne yan mata guda biyu suka yi aure, kuma muna da tabbacin cewa mun ba su tarbiyya gwargwadon ƙarfi. To insha Allah muna kyautata zato insha Allah mijin ya samu mata, don suna nan hafizan Qur'ani ne gaba ɗayansu, kuma muna musu fatan alheri. Ubangijin Allah ya sa tarbiyyar da muka ba su, Allah ya sa su yi biyayya da shi, mazaje su ji daɗin zama da su.
Sunana ana ce mana sunana Ali Madu.
Amma ce da yare za ka yi. Kai!
Yare na awo kin shirye murna dikina de bulande sai kasha alhamdulillah askirngina chairman de fal Alhaji Sani mai gidan de falle Usman, alhamdulillah bulande kasha, alhamdulillah, alhamdulillah wasu kirngina awo tina de ne ba tina class le ba tina, alhamdulillah bale insha Allah shiyen Abuja walcin dai, alhamdulillah askirngina am so dai suna de kuma de Allah kuma de class le Allah kuma de walta bulanda.